Wanda zai yi bokanci yana so a kawo masa ko tsohuwar rigarka, ko warin takalminka, ko matsefin kanka. Kuna fahimta? Ko a kawo mishi wani abu da ka taɓa kawai. Saboda duk asar ɗin jikin mutum to nasa ne shi kaɗai, ba wani mai shi. Shi yasa in ya zo yi aikin zai iya ratsawa cikin password ɗinka da wannan abu, saboda kai kaɗai ne mai wannan abu. To aljani kuma, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yajri fil insani majrad dam, yana shiga cikin jikinka yanda jini ke shiga. Yanzu ai jini ke yawo jikinka baka magani, to haka aljanin ma zai iya shiga baka sani ba. To sai a yi amfani da wannan asar ɗin naka. Lokacin da za a yi tsafi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me aka nemo? Matsefin kansa da kuma ɗan gashin kansa. Shikenan, wannan abun ya ishe su. Na fata an gane. To shi yasa sai su ɗauko wannan abun, sai su yi amfani da shi wajen gano password ɗinka, sai a aika maka da abun da ake so. To sai ka zama musakhkhar. Shi yasa in a lokaci ɗaya sai mai yin kiranye a cikin duba, sai ka ga ya nuna hoton mutum a gabanka, sai ga ya nuna maka shi, sai a ce ɗauko ka caka masa. Sai ka ɗauka ka caka, sai ka ji shi kuma yana ihu a can. Sai a yi ta nema, a je asibiti, a yi ta waye. Daga bayan an yi rukiya sai ka ɗura alluran. Daga nan da aka samu password ɗinsa aka tura abin, sai su je su same shi. Ina fata an gane ko? Malam Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa aljani, musamman shedan, da yake suna da ƙazanta, ƙazanta mai muni. Ita kuma ƙazanta idan ta yi yawa, lallai tana cutarwa. Shi yasa galibi Allah yake koyar da mu neman tsari daga shedan, saboda tsananin ƙazantarsa ta sa abin da duk yayi nufi mummuna sai ya same ka. Me yasa Allah ce min sharri hasidin idza hasad? Don ya nuna da gaske hasad, mai hasada idan yayi sharrin sa yana iya samun ka. Idan mutum mugu ne, muguntarsa ta yi yawa, kuma ciwon hasada ya sa har yana da ainul hasid, idan ya kalle ka kawai ya kura maka ido, wallahi sai ka ji zazzaɓi ya kama ka, sai a rasa me yasa ka kamu da zazzaɓi, sauro bai cije ka ba. Shi yasa galibi zaka ga mutum sai kamu da ciwo, sai ya ce a ce malaria ce, sai ce ni ai sauro bai cije ni ba. Ya kamu da typhoid, ya ce ai ni ban sha ruwa mai abu kaza ba. Ta ina ne? Saboda da yawa daga cikin cutuka suna samun mu ta hanyar ainul hasid. To ina so ne mu gane cewa idan mutum yana da cuta irin wannan, in yayi abu to zai iya cutar da kai. Shi yasa ga cutar bakin aljani, ga cutar bokan, ga cutar wanda yake so a maka abun, idan suka haɗu, to ita cuta kuma in ta haɗu da mutum innocent tana iya cutar da shi. Kamar yadda wuka in aka caka a jikinka, ba ruwan wukar ai, ita kawai za ta huda ka, ba wukar ce da laifi ba, wanda ya turo ta ne. To shi yasa ciwo sai ya samu mutum, ko ka ga mutum ya mutu. Wallahi yana daga cikin sharri na bokanci, mutane da yawa muna asararsu suna mutuwa, amma wallahi ba mu san abin da ya sa suka mutu ba. Yana ɗaya daga cikinsu shine sharri na bokaye. Mutum yana harkarsa ta kasuwa ko yana harkarsa ta siyasa, sai ga wani ciwo ya same shi mai kamar waye, sai ka ji an ce har ya mutu. Ciwon da idan aka je likitoci za su bincika, za su ce a ganin su bai kai yayi kisa ba, amma dai yanzu an tabbatar ya mutu. To ainul hasid yana iya jawo wannan, sannan aikin as-saharatu wal kahana yana iya jawo wannan. Haka wannan ya nuna mana munin wato tasirin sihiri da bokanci a kanmu a cikin al'ummarmu. Don haka wallahi muna rayuwa ne a cikin haɗari, kuma ba wani ɗaya daga cikinmu a nan ko a waje da zai ce shi bai da maƙiya. Duk abin da ka rena naka, to wani shi kuma a wurinsa wannan abun yake damunsa. Haka idan yana da cutar ainul hasid, zai iya cutar da kai. Idan bai da shi, zai iya zuwa wurin mai hasad, mai sihiri ya ce a maka, zai iya zuwa wurin boka ya ce a maka. To wannan kuma ya fi illa a halin da muke ciki na yanzu, halin siyasa. A cikin zamanin nan wallahi ba abin da ba a yi. Ta yadda muke yawan gano munin abubuwan da ake yi, wani abun ba za ka iya faɗa ba.
Shine wani zai zo, shiriya ce ta zo masa, sai ya kira ka, sai ce, "Malam, wallahi na ji wa'azi ne ya mun amfani." Yanzu irin wannan karatu da yanzu muke yi din, idan Allah ya nufi shiriyar wani, ko ɗan siyasa, ko wata saboda kishiyarta, ko wani saboda wani rival ɗinsa, sai ya iya kira sai ce, "Na ji wa'azin nan, amma da ban ɗauka munin abun a addini ya kai haka ba, amma malam, bari ka ji abun da na yi." To a irin haka ne muke jin labarai wallahi masu ban mamaki. Asali wannan lacca ba lacca ce ta ba da labarai ba, kawai lacca ce ta mu faɗi nusus, mu faɗi hukunce-hukunce da tasiri. Na yi niyyar bayanai na miyagun abubuwan da bil'adama suka yi, wanda ni na ji, ko wanda ni na gani, ko wanda na karanta, ko wanda ta hanyar experience na fahimce shi, wanda zan yi shi a wata lacca ce ta musamman, wanda in Allah da za mu yi tare da Malam Ahmad Tijjani Guruntum, mai suna Muguntar Ɗan Adam. Muna shirin lokaci da ya zama munasib da za mu yi wannan, shine zan karanto labarai da yawa na abin da na ji, wanda wallahi ba zan yi tsammani ɗan adam zai iya yi wa ɗan uwansa ɗan adam ba, duk gabar da yake da shi. Amma ba lokaci na labarai a yanzu. Allah ya shiryar da mu. Don haka a yanzu a cikin halin da ake ciki na siyasa, akwai wani wannan kujerar da yake buƙata ya hau, ya yi shekara 4, ko in ya yi tazarce ya yi 8, ko kuma ma ya yi rabin shekara 4, saboda wani ne yake kai, a samu wani ya jirgo shi ya je ya karasa kaɗai ya shekara 2 ko 1 da ya rage, ya kasa haƙuri. Ta hanyar shari'a bata masa ba, ta hanyar addu'a bata masa ba, sai ce sai ya je wajen boka don ya karasa iya abin da ya rage a can. Wallahi akan wannan zai iya sa a kashe wani, a kashe wani da shi yake kan kujerar, ko a kashe wani da ake buƙatar jininsa. Saboda su matsafa, ku sani, akwai irin jinin da suke buƙata, wanda in ba shi yasa in ya zo sai ya ce a kashe jariri iri kaza, ko a kashe wane. Ai wanen da aka kashe ba dole shi ne wai ake so a kashe ba, a'a, shi kawai za a yi amfani da jininsa ne, ko kuma aljani wane ya ce shi ba zai yi aikin ba sai an kashe wane. Shi yasa za ku ga ake yawan satar yara, ake yawan satar mutane. Ai wannan labari na satar mutane, kar ku ɗauka wasa ne. Kuma labarin da kuke ji cewa ana kwakwale ido, ko ana yankan al'aura, ko ana yin tsafi da jikin mutane, wallahi wannan gaskiya ce, kar ku ɗauka da wasa ne. Gidajen da ake yin irin wannan kuma suna cikin garuruwanmu da unguwanninmu, amma kafin ko ka je gidan ba za ka gane ba, saboda shi kansa za a kawo aljanun da za su yi gadi, sai su rufe gidan, sai zama ko ka shigo sai ka samu waɗansu mutane ne suke rayuwarsu a cikin gidan, ko kuma ka samu gidan empty ne, ko ka je ka samu ashe ma banki ne a wurin. Amma sun kawo wani gida a ɓoye, sun zo sun sa, sai dai ka ga an saci mutum. Mutum ana cikin tafiya da shi sai ga shiru, sai ga tafiyar da aka yi da shi bata kai a ce an tafi wani gari ba, sai ga an shiga da shi wani gida. Wanda za a shiga da shi cikin gidan, wallahi zai iya yana jin karatun da muke yi yanzu, ko yana jin kiran sallah a masallaci kaza, amma ba zai iya fita ba. Ku kuma za ku iya zuwa ku shiga gidan, amma ba za ku gan shi yana wurin ba, saboda mala'iku, ai aljanu sun zo sun ɓoye shi. Kuma lokacin da ake harkar, ko an tara jarirai suna ta ihu, amma ba wanda zai je in aka je gidan, kuma suna nan a cikin garuruwan mu wallahi. Malam, tsafi ya fi wa wuce duk yadda kake tsammani wallahi waɗannan mutanen. Kuma da yawa da za ku ji wai an kai mutum, sai ka ji ya tsira ya gudu. Wani idan aka kai shi, to ba irinsa ake nema ba, wanda aka ce su kamo sun kamo ba irin wanda ake so ba ne, saboda shi tsafi akwai irin waɗanda su ake so. Don haka aka zo aka yi masa aski, aka dubi kansa, aka ga matattarar gashinsa, aka ga ba irin wanda ake so ba ne, sai a ce a sallame shi, aljani baya son irin wannan. Shi yasa sai ga mutum ya ce haka kawai, sai ga an buɗe mishi ya fita, yayi sa'a. Ba sa'a kai ba, ba a son ka ne. Wani kuma ta yiwu addu'arsa ko addu'ar waɗansu Sai ta sa su kansu, saboda duk wanda suka ji shakka a kansa ba za su taɓa shi ba, sai su ji cewa irin wannan ba sa bukatansa, ko da ya cika, amma sai su ji wannan zai iya tona musu asiri, ko kuma aljanin ya ce kar a taɓa wannan.